Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mutanen da suke da lambar zama ɗan ƙasa ta NIN ne kaɗai za su amfana da garaɓasar shinkafa ta 40,000 buhu guda. Hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta ce gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kashi 50 na kuɗin abincin mutanen da ke zaune a gidajen. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce a halin yanzu fetur ne da kansa zai nema wa kansa farashi a kasuwa. A daidai lokacin da 'yan sanda a Kaduna suka ce sun kama mutane 11 da ake zargi da garkuwa da mutane tare da ƙwato makamai masu yawa. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Juma'a, 3 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 6 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce mutanen da suke da lambar zama ɗan ƙasa ta NIN ne kaɗai za su amfana da shinkafar da za ta siyar naira 40,000 buhu guda. Ministan harkokin noma Abubakar Kyari ne ya bayyana haka yayin da yake ƙaddamar da tsarin wanda aka karya da farashin shinkafar domin sauƙaƙa wa 'yan ƙasar. Kyari, wanda ya wakilci shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya ce za a siyarwa da dukkanin magidanci guda buhun shinkafa guda. Sannan buhu guda mai nauyin kilo 50 za a siyar da shi akan naira 40,000. Ministan ya ce an fara siyar da shinkafar daga jiya Alhamis, kuma waɗanda ke da lambar zama ɗan ƙasa ne kaɗai za su ci gajiyar tsarin. Ministan ya alaƙanta tsadar kayan abinci da yunwa da ake ciki da annobar corona da ta gabata da kuma yaƙi tsakanin ƙasashen Rasha da Ukraine. Sai dai waɗanda ke aikin gwamnati ne kaɗai za su, wato kuma suke tsarin suke waɗanda suke kan tsarin biyan albashi ne kaɗai za a siyarwa da shinkafar. Ƙaramin ministan mai a Najeriya Heineken Lokpobiri ya ce man fetur zai wadata a ƙasar cikin ƙarshen makon da za mu shiga. Ministan ya bayar da tabbacin ne a jiya yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani bayan zaman ganawa da suka yi da mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima shine ya yi sammacin ministan da shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC kan tsadar mai da kuma wahalar da ake fuskanta a ƙasar. A ranar Talata ne dai gidajen mai kamfanin na NNPC suka ƙara farashin litar mai daga naira 617 zuwa naira 897, yayin da sauran gidajen mai ke sayar da litar mai tsakanin naira 1,000 zuwa 1,300. A sakamakon haka ne ma da yawa, wato da yawan 'yan ƙasar ke kokawa a kai. Duk da ƙarin kuɗin da aka yi, ana ci gaba da fuskantar ƙarancin mai a wasu gidajen man. Sai dai ministan ya tabbatar da cewar man zai wadata a ƙarshen makon da za mu shiga. Gwamnatin tarayya a Najeriya ta amince da ƙara kaso 50 domin ciyar da mutanen da ke zaune gidajen waɗanda suke zaune a gidan gyaran hali. Ƙarin zai fara aiki ne tun daga watan Agusta da ya gabata. Da yake zantawa da manema labarai a Abuja, mai magana da yawun hukumar Umar Abubakar ya ce ƙarin da aka yi an yi ne saboda tashin farashin kayan abinci da sauran kayayyaki da aka fuskanta a ƙasar. Ya ce akwai sauye-sauye da dama da aka samu, wanda daga ciki a yanzu akwai mazauna gidajen gyaran hali kusan mutum 1,000 da suke karatun digiri, sannan akwai wasu da ke karatun digirin digirgir da masu karantar difloma. Dangane da bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda aka hango mazauna gidajen gyaran hali a Kalaba ta jihar Cross River na kokawa dangane da rashin abinci, jami'in ya ƙi dogon bayani a kai, sai dai ya ce batun yana gaban mahukunta kuma za a fara bincike a kai. Haka kuma ya ce hukumar na iya ƙoƙarinta wajen ganin an kawo sauye-sauye masu yawan gaske a gidajen gyaran halin. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran Matashiya TV kuke kallo da sauraro kai tsaye na rana a daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate. Dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana.
Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya ce fetur da kansa ne zai nema wa kansa farashi a kasuwa. A wata tattaunawa da aka yi da mataimakin shugaban kamfanin mai na ƙasa, Mr. Adedapo Segun, ya ce kundin tsarin mulki bai ƙayyade waɗanda za su tsayar da farashin man fetur ba. A cewarsa, sashe na 205 da ya kafa kamfanin ya ba shi damar sakin fetur domin nema wa kansa farashi a kasuwa. Ya ƙara da cewa dangane da tsadar da mutane ke kokawa, batu ne da ya shafi canjin kuɗaɗe, amma ya ce suna ƙoƙarin su da wato da su da dillalan mai na ƙasa domin ganin an magance ƙarancin. Kuma ya sake tabbatarwa da 'yan ƙasar cewar nan da kwanaki ƙalilan za a kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man baki ɗaya. Hukumar yi wa ƙasa rijista a Najeriya ta sanya ranar 14 ga watan Satumba da muke ciki a matsayin rana ta ƙarshe da za a rufe dukkanin layukan wayar da ba a haɗa su da lambar zama ɗan ƙasa ba. A wata takarda da hukumar ta fitar, wanda Darakta Kayode Adedokun ya fitar, hukumar ta ce za a rufe dukkanin layukan wayar da ba a haɗa su da lambar zama ɗan ƙasa ba. Hukumar ta ce akwai dubban mutane waɗanda ba su haɗa lambobin nasu ba, wanda hakan na iya sanyawa a rufe layukansu. Tuntuni dai ake ƙara wa'adi domin ganin 'yan Najeriya sun haɗa lambar wayoyinsu da lambar zama ɗan ƙasa. A kwanakin baya ne kuma suka koka dangane da rufe layukansu, wanda hakan ya sa aka kai wa wasu ofisoshin kamfanonin layukan hari. Bayan koken da mutane suka yi ne kuma gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin buɗe dukkanin layukan da aka rufe. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar kama wasu mutane 11 da ake zargi da garkuwa da mutane. Sannan rundunar ta kwato makamai da kuɗaɗe daga hannunsu. Hakan na ƙunshe wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Mansur Hassan ya fitar jiya Alhamis. Ya ce daga cikin waɗanda aka kama akwai wasu da ake zargi da yin garkuwa da wani dagaci a ranar 14 ga watan Satumba na wato 14 ga watan Agusta da ya gabata, wanda bayan kwanaki 2 suka sake shi. Sannan jami'an Haɗin gwiwa da mafarauta sun kama mutane biyar a ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Lere, kuma suka ƙwato bindiga da babur da mota da wayoyin hannu. Sauran makaman da aka samu daga hannun sauran masu garkuwa da mutanen akwai bindigu ƙirar AK-47 guda huɗu da wasu ƙananan bindigu, sai wasu makamai. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya yaba wa jami'an sa tare da ƙarfafa su domin ci gaba da tabbatar da tsaro a jihar. To, da wannan labaran ne kuma muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.